Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Yanzu za mu je wato kasuwan Fanteka da ke garin Kaduna domin ci gaba da tattaunawa da Salisu Adamu. A don haka masu kallon mu, sai a gyara zama a kuma kasance tare da mu, a yi kallo lafiya.
To, da dawowanku wannan waje, wannan kasuwa ta kai kamar shekara nawa yanzu, wannan kasuwa na Fanteka?
To, mun dai dawo nan 1971 zuwa 72 aka gama kawo muna.
71 zuwa 72.
Ya aka gama tare a Fanteka.
Yanzu kimanin kusan shekara 40 da wurin biyar.
Da yadda shi da eh. Wani lokacin zamanin Magaji Muhammad shine ke kantoma. Shi ya dawo da mu ne, suka idan suka ɗauko, suka kwaso kayan gwangwan suka da shi. Katafila tana aiki, suna ɗebo kayan yan gwangwan, sai Alhaji Ahmadu Mai Gwangwan, Allah ya ji kansu, Alhaji Bature shine shugaban yan gwangwan.
To, ya za ka kalli ci gaban wannan kasuwa daga wancan lokaci zuwa yanzu? Ya za ka bayyana kasancewan ku ne tsofaffin zaman wannan kasuwa, kuma ku kasa lokacin wannan kasuwa ta kafu? Ya za ka bayyana irin ci gaban da aka samu a wannan kasuwa zuwa yanzu?
To, alhamdulillah, an samu ci gaba ƙwarai da gaske, saboda lokacin da aka da mu nan gurin ma'ainihin shi da yan rumfuna ake yi haka na a zuba ciyawa. To, daga ƙarshe Allah ya fito da kwano, aka riƙa sa azara ana buga kwano. Aka zo a hankali a hankali, tun ana nan har aka zo Allah ya taimake mu, aka ba da dama, aka ce a yi gini. Lokacin da aka ce a yi ginin nan, ba kowa ke da ƙarfin ma zai ginin ba, amma da ya zama dole a yi ginin, zamani ya zo na inganta mu aka fara ba dama a Kaduna State kasuwanni su gina kasuwa da kansu. Fanteka aka fara ba dama.
A wancan lokacin gwamnati ba ta sa hannunta a ciki?
Gwamnati ta hannunta ciki ba. Mu yan kasuwa muka abin mu, mun nemi izini daga gwamnati, ta ba mu izini, an ba da dama a je a yi gini, aka ba da injiniyoyi suka zo suka auna.
Yanzu sana'o'in da ake a wannan kasuwa, Alhaji Salisu, za su kai kamar kimanin nawa kake ganin sana'o'in da ake gudanarwa a cikin wannan kasuwa? Inda a wancan lokacin kila kasuwanci na, yanzu kuma ta koma ta zama kamar masana'anta.
Da kasuwanci ne kawai ake yi, da 'yan katifa da 'yan kafintoci da 'yan tinka masu buga akwatin ƙarfe, ga manyan ma'aikatan masu sarkin makera da su suke ɗan wannan kere-keren na kayan doki da sauransu na mai martaba Sarkin Zazzau, su suke wannan aikin. To, a yanzu an riga an samu ci gaba wanda yake yanzu ka sana'ar da ake daban-daban a nan kasuwar kusan 97 ce, iri daban-daban, kowa da abin da yake yi ɓangaren sa.
100 ba uku.
100 ba uku, 97. Kuma yanzu ƙirƙire-ƙirƙiren da ake a nan kasuwar, fata politikin ma nan takan zo ta kawo wani abin a ƙera mata a nan Fanteka, a kai shi su je su yi amfani da shi. Kuma an sha zuwa kasuwan duniya da ake yi, mu zamo na ɗaya ko na biyu a duk gunda aka kasuwa na taro na gargajiya din. Ƙere-ƙeren da ake, akwai abubuwan da ake kerawa a nan wanda yake yanzu ana kawo sauran kayayyaki daga China, ƙofofi da sauransu. Ƙofofin da muke yin a Fanteka ba na China.
Inganci da
Inganci da komai ya fi na China da ake yi. Na China da ake kawo yanzu bai kyan namu nan da ake yi ba.
To, a ƙarshe, wani shawara za ka bai wa musamman mahukunta da kuma jama'a wajen ganin cewa an ƙara inganta wannan kasuwa ta Fanteka a halin yanzu, Alhaji Salisu?
To, a inganta wannan kasuwa, a inganta al'umma. Inganta al'umman nan kuma sai gwamnati ta shigo ciki ta kawo gudunmuwa. Gudunmuwa da gwamnati za ta kawo, mun sha magana da gwamnati akan magana mu muke taimakon gwamnati, ba gwamnati ke taimakon mu ba.
Kamar yaya?
Kullum taimakon da muke a gwamnati, a nan kasuwar muna da ainihin ma'aikata masu sana'a hannu wanda yake akwai mai yaro 15, mai 20, wani ma 30 yake da shi wanda ke koya mai sana'a a nan Kaduna. Duk gunda ka je ka gana wanda a wajen Kaduna ko kafinta, duk da mutum sana'a ne ka tambaye ina ka koyi wannan sana'a, zai ce da kai a Fanteka na koya.
Za a yaya yara daga 20, kowane shago za a ga mai biyar, mai 10. A shekara za a yaya yaro kamar yaro 1,000 ko 1,000 da wani abu, su tafi su gawa su kama shago su ci gaba da aiki, ko su ma su koyar da wasu yaran. Mai gidansa in yana da dan abin zai taimaka mai, taimaka mai da dan jarin zai dan abin kayan aikin da zai riƙa yi, zai kira yan yara su zo ya koya musu. A muna da nan a nan Fanteka, mafi yawa yaran da ake koya sana'a bayan suke ba kuɗi ba, taimako ne ake, saboda kai yaro ya ci gaba da lalacewa. Idan ta kadari yana kashi nan, wallahi sai zama mutumin kirki, saboda za a koya mai sana'a zai zama mutumin kirki, ya daina wannan shaye-shayen da sauransu. Ita gwamnati ta sani, in aka zaga cikin kasuwa za a ga irin yadda ake aikace aikace a cikin kasuwan nan. An sha turo mana turawa su zo da lokacin Abuja, a turo turawa da sun zo daga Ingila ko America su zo su zaga nan. Akwai lokacin da suka hana ma tafiya Juma'a wallahi, saboda muna zaga cikin kasuwan nan, muna zaga da su wuraren da ake sana'o'in nan daban-daban, kuma su ɗauka su ga yadda aka yi, kuma su tafi su kawo gwamnati sakamako. To amma har kullum muna yawa gwamnati ciwon bakin, bata taɓa taimakon mu da wani kuɗi a kasuwan nan a taimakawa 'yan kasuwan nan na kasuwan nan ba. Muna da ma'aikata yaran da suke ƙarƙashin 'yan kasuwan nan, wani yaro 20, yaro 30. Wallahi ba da gwamnati tana taimako a mu ba kyauta muke so a ba mu ba, gaskiya na mu ba wani san gwamnati ba kyauta ba ne, amma ta taimaki 'yan kasuwa da bashi. Akwai bashin da ake ba mu, aka ce za a ba ƙananan 'yan kasuwa ma ba manyan ba, muka je gari mu karɓa a bankin, saboda abin da suka zana ruwan ba zai zama na kai za ka ci riba ba, faɗuwa za ka yi.
To a ƙarshe shi kuma kujera ce, a ƙarshe me za ka ce ma sauran 'yan kasuwa da ke kasuwanci a wannan waje, a wannan kasuwa, don samun ci gaban kasuwa?
To samun ci gaban wannan kasuwa, abin zan kira ga 'yan kasuwan nan, muna da manyan 'yan kasuwa suke taimakawa a wannan kasuwa, kuma suna da hoɓɓasa tun da Allah ya taimake su, suna da manyan kuɗi a hannunsu, kuma suna taimako, kuma gwamnati suna taimakawa gwamnati akan ba da bashi ma da suke ba 'yan kasuwa bashi su kera abun su sayar, sannan su biya su kuɗin, su sake ba su wani abun. To muna so gwamnati shigo ciki ta taimaki ƙananan 'yan kasuwa, ta taimaki ƙananan 'yan kasuwa, a ba ƙananan 'yan kasuwa bashi ta hannun shugabanni. Duk shugabannin da muke so a nan kasuwa, muna da shugabanni 32 daban-daban daban, 32, 32 ɗin nan suna da shugabanninsu a gurin, kowannen su akwai ciyaman ɗinsu, akwai sakataren su a gurin, wanda yake su ne idan mu a gurin mu da muke sama. Kuma idan aka muka kira ka, gwamnati ba da kuɗi, aka kira ka ba, yanzu kamar misali ga sarkin makera, aka ba shi miliyan 5, yaran da suke ƙarƙashin sa su zai ba, ya san mu shi muka sani kuɗi a hannunsa. Idan gwamnati ta wayi kuɗi a hannunmu, za mu ga akawun ɗin sarkin makera ka shigar da kuɗi nawa ne a kuɗin da aka baka. Kaga mun taimaki gwamnati nan, kuɗin ta ba zai ciwon kai ba ko alina, amma ruwan da ake sawa ne yake gagarar mu.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Salisu. Muna fata kuma mahukunta sun ji wannan roƙo da kai. Mun gode ƙwarai da wannan dama da ka ba mu.
Alhamdulillah. Kuma muna fatan alheri, Allah ya ƙara mana lafiya, zama lafiya a jihar Kaduna. Kuma muna da shugabanni tsofin zama, wannan yana daga cikin tsofin zama da shi da Alhaji Dai. Saboda haka tsofin zama na nan kasuwar, da su aka duka kasuwar nan, da su aka tare a kasuwar nan. Saboda haka a nan kasuwar ba irin guda 20. Yawa, alhamdulillah.
To masu kallon mu, wannan kenan, kuma sai mu ce muna miƙa godiyanmu ga Malam Salisu Adamu. A nan ne inda muka karkare tattaunawar mu tare da shi, kuma da fatan an ƙaru.
Danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.